Ce ka ce.
Ganin taho mu gama na barbaje bajen baje kolin da magar da aka buga a hukumar nan ta kula da almajirai sanya Wazirin Adamawa ya bulle na tabbatar da cewa akwai matsala. Ana buga cakwaki a gwamnati shugaba Tinubu, amma Tinubu bai san ma ana yi ba.
Biyo bayan kalaman zarge-zargen da aka ji Prince Adeniyi Adeyemi ya yi a kan shugaban ma'aikatan fadar gwamnatin tarayyar Najeriya Femi Gbajabiamila. Hakan ne kuma ya ƙara janyo hankalin jama'a suka fara gunaguni. Sai kuma shi tuna aka ji shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasan Femi Gbajabiamila ya bulla. Yana mai barazanar kai ƙarar Prince Adeniyi Adeyemi ɗin da ya ce har ma da kuɗaɗe da zai bashi masu kauri idan da ya kai shugaban kuleman ta sabo. A gefe guda kuwa ita jam'iyyar haɗaka ta ADC ci gaba da fayyace irin tsananin kuncin rayuwar da 'yan Najeriya ke fuskanta sakamakon rashin iya jagoranci da jam'iyyar APC da gwamnatin shugaba Tinubu, inda aka ji jam'iyyar ADC tana ƙara zayyana dubun dubatar jama'ar Najeriya da ta ce sun rasa rayukansu sakamakon kuncin rayuwa da gangancin gwamnatin ta shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu.
Ganin su kuwa su kwanan sambaɗan 'yan Najeriya da ke Afirka ta Kudin da suke ta tagowa zuwa Najeriya sanya majalisar dattijan Najeriya ta ɓara tana tabbatar da cewa dole a girgije tsarin diflomasiya na Najeriya da Afirka ta Kudin domin ɗaukan matsaya. Da a gefe guda shi babban Najeriya Femi Falana ya soki Ali Modu Sheriff da cewa shi dai shi ne ya ɗauki nauyin 'yan ƙungiyar Safiya a lokacin da aka fara ta.
Tuni da aka ji ta majalisar dattijan tarayyar Najeriya ta yi gargaɗin cewa in dai aka ci gaba da takurawa 'yan Najeriya a ƙasar Afirka ta Kudu, to akwai yiwuwar ta sake duba alaƙar diflomasiyyarta da ƙasar Afirka ta Kudun matuƙar aka ci gaba da nuna kyama ga 'yan Najeriya da ke can.
Waɗannan da sauransu duk a cikin shirin An Ce Ka Ce wannan rana wanda ni Alisa Mego tare da
Abdullahi Sama'ila ne riga
za mu gabatar muku. A yi sauraro lafiya. Masaro, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na An Ce Kace. Shirin Talata na 4288 tintin. Irin kai kawo na sabata juyatan su kwanar su kole 'yan Najeriya da ke Afirka ta Kudu a zanga-zangar kyamar baki da 'yan Afirka ta Kudun suke. Ya sanya dolen dole an ga Najeriya tana tattago al'ummar ta a jirgi na ukun da ƙungiyar ɗaliban Najeriya ta bula. Tana tabbatar da cewa a cikin wa'adi da ta bayo 'yan Afirka ta Kudun su bar Najeriya, yanzu dai kwanaki 4 suka rage. Ma daman ba su bar Najeriya ba, to fa yadda suke yi wa 'yan Najeriya a ƙasar Afirka ta Kudu su ma dai matakai da ɗaliban za su ɗauka kenan. A gefe guda kuwa mataimakin shugaban majalisar dattijan Najeriya Barau Jibrin da Debula yana tabbatar da cewa a sa'ilin da muke fata dokar kirkirar 'yan sandan jihohi ta tabbata, a kuma sami 'yan sandan jihohin da za su ci gaba da gudanar da lamuran tsaro, dole dole ne dai a gane cewa a cikin wannan doka gwamnatin tarayya da 'yan sanata na iya ɗaukan mataki na daƙile matsalolin tsaro a wata jiha duk kuwa da cewa akwai 'yan sanda a jihar. Taho mu gama da fyaɗe 'yan kaɗan ya ake son a yi wa matsalar tsaro, amma dai ba da damar ƙirƙirar 'yan sandan jihohi ba wai yana nufin babu 'yan sanda a tarayya ba ne. Cakuwa daga Kanan Dabo furucin mai neman takarar kujerar gwamna a ADC a jihar Ibrahim Khalil ne dai hango da Ja'atu Muhammad tana ƙara suka cewa dole dole mu bincike takara daga hannun shi da dai ya ayyana goyon bayan shi ga shugaba Tinubu alhalin yana ɗan takara jam'iyyar ADC. Ba za mu lamunci wannan ba, domin dai wannan duka alamu ne da nuna cewa akwai cin amana na jam'iyya. Su kuwa a gefe guda ma'aikata na gwamnatin tarayya daidai suka bala suna ƙarin haskewa shugaba Tinubu cewa magana nan na mafi karanci albashi ita suke buƙata a ciccida ta daga ₦70,000 zuwa ₦300,000 dukkanin ma'aikaci na gwamnatin tarayya. Da hukumar ma'aikata ne da ake hankaɗa su jihohi ana kuma walan keluwa da su a birnin tarayya Abuja da ke da tsadar rayuwa. Wannan ya kamata a yi dubi a cewan ƙungiyar ma'aikatan na gwamnatin tarayya cewa ya kamata a yi gyaran albashin Ya dawo mafi ƙarancin shi ₦300,000. Sai dai ita jam'iyyar Labour Party ce dai alƙalma kina da cewa dai an samu sa'ida da salama a rikicin ta, domin dai kotu ɗaukara tare Nigeria. Tabla tana tabbatar da cewa dai ɓangaren Nenadi Usman dai su suke da halasin shugabancin jam'iyyar Labour Party. A daka duk a yashe wasu rikita ta rikita da jam'iyyar da ke damun jam'iyyar abu Nenadi Usman ɗin, domin dai akwai ƙarfafa hujjoji da ke tabbatar da cewa ita ke shugabancin riko na jam'iyyar Labour Party a yanzu haka. Su ku a gefe guda gwamnoni da jam'iyyar APC da suke karo na farko su 18 daidai suka bula suna wani taro a Kebbi. Taron da ake ganin matsaya suke son su ɗauka domin tabbatar da ganin cewa ba a yi musu kudindine deniya a jam'iyyar APC wurin tafi da ita ba ko maganan 'yan takarkaru ba. Gwamnan jihar Kebbi Nasir Idris shi ne dai ya jawo tawagan gwamnonin, waɗanda wannan shi ne karansu na farko na yin mulki a jam'iyyar APC, domin tattauna wata manufa. Gwamnonin saɗa da na Sokoto, Kaduna, Jigawa, Filato, Delta, Ekiti, Taraba, Ondo, Ebonyi, Akwa Ibom, Edo, Benue, Kogi, Enugu, da ma dai jihar Cross River sai jihar Katsina. Ba su dai faɗi matsaya da abin da aka tattauna a taron ba, amma dai ana ganin taron bai rasa nasa ba da yunƙurinsu ne na ganin ba a yi musu kudindine ne niya ba. A fafutukan tabbatar da ganin cewa sun ci gaba da jan ragama jam'iyyar, domin dai wa'adinsu na farko suke.
To sai dai kuma ita uwar gidan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, Remi Tinubu, da idan ta ƙoshi take saka ko kalamai na ƙoƙarin ganin cewa ta taimakawa talakawa a tarayyar Najeriya. A wannan rana kuma an hange ta ne ta tattaro ma'aikata a fadar shugaban ƙasan, tana raba musu kayan lambu kama tun daga alayyahu da wasu sauran kayayyaki, wanda ta ce ita ce dai ta noma su da ƙashin kanta a cikin fadar ta shugaban ƙasan, wanda kuma wannan yana ƙara tabbatar da duniya cewa ita ma dai tana tare da dukkanin manoma a wannan ƙasa.
Ɗan Najeriya da yango Oluremi Tinubu, mai ɗakin shugaba Tinubu, tana yaso yabanya na shuke-shuke da ta yi a fadar shugaban ƙasa, har ma dai tana raba shi ga ma'aikatanta. Ya cewa yi da dariya, ya ce wato remun nan ba so take ta nuna wa talaka tare ake. Kuma da shi talakan kare ya cijar sai ɗauka haka ne. Amma in ba haka ba, an gama maganan ƙaragwancen daga sassan masara. Yanzu kuma an ganki da su alayyahu kina rarraba ma'aikata wai a ɗan lambu ne da ke fadar shugaban ƙasar kika shuka. Ina ke ina lambu da ɗan ji ɗan Najeriya. Ai lambu bar masu ita da ita. Amma goba mene da ɗan Najeriya ya ce tsari ne na wankiya. Fafutuka ne ake na nuna ba Najeriya tare ake. Amma dai tazaran ya fi nesa da ƙasa. Ko da yake koma bai daidai dai Najeriyawan su za su yi hukunci daɗa. Ko su bi wannan wankiya ko kuwa su ce hwai-hwai. Mu gani a ƙasa ji ɗan Najeriya.
To sai dai kuma daga gidan siyasar Honorable Sha'ibu Idris Miƙatin da ke taka takarar gwamna a jam'iyyar haɗaka ta ADC a jihar Kaduna. Wasu daga cikin jigajigan gidan tafiyar Honorable Sha'ibu Idris Miƙatin da ke ƙananan hukumomin 12 jihar Kaduna ne aka hanga sun tattara wani taro da suke ƙara jan hankali ga magoya baya, inda suka ce Honorable Sha'ibu Idris Miƙatin ya taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban jam'iyyar haɗaka ta ADC a jihar Kaduna.
Sunana Muhammad Nasir Aliyu, tsohon mataimakin shugaban karamar hukumar Chikun. Abin buguwa ya buguwa, akwai abin da in ka sha za ka warke. To wannan hanya ta miƙati tana ɗaya daga cikin element ɗin da in ka shaƙa da izinin Allah za ka warke. Ya mai girma shugaban taro, muna tare da ku 100%, kuma duk inda ƙarfin mu a siyasance za ta ƙare muna nan da izinin Allah ta'ala. Har yanzu babban ɗan adawa ba a cikin wannan tafiya shine masu tunanin cewa babban ƙudurinsu shine har yanzu fa ana kan maganar jan akuya. Saboda haka ina mana fatan alheri wannan tafiya wa ƙaramar hukumar Chikun, kamar yadda kowa yake claiming cewa miƙati nashi ne. Ni miƙati da baki shi ya gaya mana baki da baki gidan shi a siyasance na biyu Chikun ne, because da ka ya fito Birnin Gwari in zai zo Kaduna ba ƙaramar hukumar da yake fara takawa sai Chikun.
Gida, assalamu alaikum. Sunana Hajiya Halima Musa Kajuru. Na yi Northwest Zonal Women Leader a PDP, ita kuma sakatariyar Kajuru Local Government Council da na sauka a tawar Allah. Ni a yadda nake kallon wannan tafiya, Tafiya ta His Excellency Mikati ba tashi bace, mu ne nan muke da tafiyar. Mu ne da tafiyar, kuma waɗanda suka zauna suka je kowane local government, local government suka ɗauko mutane, ba su ɗauki bara gurbi ba, sun ɗauki jajirtattun 'yan siyasa. Siyasa sai ka jajirce, ka yi magana, ka kalli kowa ido ido, ka faɗa abin da ka ga dama. Ba faɗa ba ne, ba muku abu ba ne, kana faɗa in zuciyarka ne da wanda kake ƙauna. Saboda haka mu mata da matasa, 'ya'yanmu da mazajenmu, su manyan mazajen, wannan tafiya ta zone 2 ce. To yin Allah ne, Allah ya dube mu da addu'o'in da muke yi da ƙoƙarin da muke yi. Allah Ubangiji ya bi ansa addu'o'in da ake, ya ba mu shi, da ya ba mu shi kuma ya ba mu adali wanda ya san ciwon jama'a, wanda yake zama ya saurari jama'a. Ba ka taɓa zuwa ya ce ba zai ganka ba. Kana zaune ma in yana da nan maka ya saka, zai kira ka ya ce ya me yake faruwa.
ADC. Ban yi tsammanin banda jagoran jam'iyyar ADC Malam Nasiru Ahmed El Rufai, Allah ya kara mishi lafiya, ban yi tsammanin akwai wani financially da ya ba da gudunmawa kamar Shu'aibu Idris Mikati ko wanda aka gina wannan jam'iyyar. Dukkan mu mun san haka. So ni ban ga wani abin da za mu ce muna ta maganganu a kan shi ba. Wane ne ya kai cancanta? Waye kai shi dacewa? Waye ya kai shi fahimtar yadda za a gudanar da mulki da za a taimaki al'umma? Saboda haka duk wani cancanta da dacewa da ake nema a kan ɗan takarar gwamna, Shu'aibu Idris Mikati ya tattara su.
Wasu daga cikin jigajigan gidan tafiyar Honorable Shu'aibu Idris Miƙatin da ke taka takarar gwamna a jam'iyyar haɗaka ta ADC a jihar Kaduna da ke ƙananan hukumomin 12 jihar Kaduna, lokacin da suka tattauna taron ƙara janyo hankalin magoya baya tare da ƙara tabbatar musu da cewa babu wanda jihar Kaduna ke buƙata illa Honorable Shu'aibu Idris Miƙatin a matsayin gwamna na jihar Kaduna, da suka ce kuma ma dai ya taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban jam'iyyar haɗakan ta ADC a jihar Kaduna. To sai dai kuma a ci gaba da sassefe tsarin shugabancin gwamnatin shugaban ƙasa Tinubu da aka ji Galadimar Ruwan Zazzau Alhaji Jafar Sa'ad ke ci gaba da yi. A wannan rana kuma an ji ya yi waiwaye game da tarihin tallafin man fetur da ake cece kucin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ne ya cire, inda ya ce idan an tuna, tun kafin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya zo, tsohon shugaban ƙasa marigayi Muhammadu Buhari ya tabbatar da duniya cewa bai ma saka tallafin man fetur ɗin a cikin tsarin kasafin kuɗi ba. Saboda haka aka ji Galadimar Ruwan Zazzau yana mai ci gaba da zazzago cewa.
Bari mu duba maganan cire tallafin mai ɗin nan da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi lokacin da ya hau mulki, ranar da ranar farko. Mutane da yawa ba su ne, wato babban dalilin da ya sa yi wannan abu a wannan guri, idan ba haka ba, inda ya shiga ofis da kwana ɗaya abun ba zai yiwu ba. Tarihi ya nuna mana cewa wai ya ma aka fara maganan biyan tallafin man fetur ɗin nan a Najeriya. Yawa mutane ba su sani ba ko ba su yi bincike sun sani ba. Yara kuma yanzu da ake sa suna shiga social media suna zage-zage, suna zagin gwamnati, suna ɓatanci, duk 'yan shekara 30 ko wasu 'yan 40 ma ba san abin da ya faru ba. To abin da ya faru shi ne, shi subsidy ɗin nan, bayan Najeriya ta samu albarkacin man fetur, mu tuna fice zamanin Sardauna, wato First Republic, Najeriya Allah albarkace mu da noma, ana noma, ana kasuwanci iri-iri, muna kai su gyaɗa, su auduga ƙasashen waje, Najeriya na samun revenue. Da aka zo aka samu mai bayan First Republic ta faɗi early 70, sai muka zo muka watsar da harkan gonakin mu, aka shiga harkan man fetur. To ana nan har ina iya tuna muna yara ana cewa ga wani yana magana cewa matsalar mu ba kuɗi ba ne, muna da kuɗi, irin tunda an zo an gina refineries mun samu kuɗaɗe, waɗannan developments da kuke gani a Lagos da sauransu, waɗannan gadoji haka. Najeriya budget ɗinmu lokacin duk bai 5 billion ba. To lokacin da Obasanjo ya hau, bayan an kashe Murtala, Obasanjo ya hau, lokacin nan kuma irin a duniya, a kasuwan duniya, man fetur yana tashi. To lokacin nan man fetur lita ɗaya kobo 9 ne, ba sule 9 ba, kobo 9. To sai Obasanjo ya ce to shikenan, tunda abu ne yana ta yin tsada, 'yan Najeriya kuma na kuka, bari gwamnati ta shigo. To sai aka sa shi akan kobo 15. Aka ce to daga kan kobo 9 nan gwamnati za ta dinga augmenting, wato gwamnati za ta ƙara, za ta taimaka, za ta tallafa da shi.
Shine sauran kashi wajen 6 kenan. To a daga lokacin ne fa shine abin ya samu asali, lokacin Obasanjo na mulkin soja. To aka ci gaba, aka ci gaba da bayan shekara 10 kuma abin da ya kamata a ce a wani stop gap measure dan wani lokaci kaɗan ya aka za a cire shi, tunda doka ne aka yi na soja a lokacin. To daga nan shikenan abin ya zo ya ci gaba, aka bari bayan shekara 10 ya kai kashi 20, kashi 30, har zuwa lokacin Buhari ana tunanin wajen kashi 75 wanda yake cewa subsidy ɗin nan gwamnati ke biyan shi. To idan 'yan Najeriya mun tuna, za mu ce abun ba za mu iya riƙe ba saboda abubuwan da suke faruwa a duniya, saboda wannan gwamnati tana making kuɗi ne ta wani hanya, sai ta zo kuma tana kashewa ta wani hanya. Wannan subsidy din kuma mutuna akwai waɗanda suke cewa su harkan su harkan mai ne shekara aru aru da suka wuce, saboda haka sun san da hanyoyin da ake samun kuɗi, suna azurta kansu, bayan cewa talaka shi kuma shi shine yake wahala. To shi yasa ga shi shugaban kasa da ya hau ya ce to wannan ba zan bari, sai in na bari na shiga office ba za ma a bari wannan abin ya, saboda haka shi yasa gaba ɗaya bari ba. Yan Najeriya mutuna a nan 2012 lokacin da Goodluck Jonathan ya ce to bari a ƙara kuɗin man nan, a cire subsidy ɗin nan, aka rufe ƙasar nan gaba ɗaya, NLC da Labour aka ce ba a yadda ba. Lokacin fa yana naira 60 ne, ya ce zai a ƙara naira 20, za a ci da naira 20, amma aka rufe ƙasar nan, aka yi ta protest, aka ce ba a yadda ba. To waɗannan tarihi ina ba ne domin mutane mu lura. Mutum na lokacin gwamnatin wannan Central Bank governor na lokacin nan, mai girma Lamido Sanusi, yake cewa wannan abu da muke yi ba zai haifar mana da mai ido. Wannan subsidy da muke biya a lokacin nan ma Najeriya ana magana shekara 13, 14 kenan, ana biyan 1.6 trillion naira every month, duk wata, wato kan maganan subsidy. Har zuwa lokacin Buhari ɗin nan fa trillion ya kai trillion miliyan 4, trillion 4 ake biya kuɗin subsidy. Shi kanshi Buhari sun riga sun sa doka, sun ce dama daga ranar 1 ga watan Yuli na 2023, bayan sun sauka da mulki kenan, shi kenan subsidy ya tafi. Saboda haka shi shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu da ya zo, abin da ya aiwatar da wannan abu ne. To 'yan Najeriya mu tsaya mu duba, mu riƙa kallon tarihi. To ya kamata mu tsaya mu kalla, mu ba su irin daman da za mu ƙara bashi.
Galadima ruwan Zazzau Alhaji Jafar Sani kenan lokacin da yake ci gaba da yin waiwaye akan tarihin cire tallafin man fetur din da ake cece kucin cewa shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ne ya cire, inda ya ce idan dai aka duba tarihi kuma aka tuno da irin yadda tsohon shugaban kasa marigayi Muhammadu Buhari ya tabbatar da 'yan Najeriya cewa bai ma saka tallafin man fetur din a cikin kasafin kuɗi. Saboda haka bai kamata a ga laifin shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ba.
To sai dai a ci gaba da su kwanan su kan lamirin gwamnatin shugaba Tinubu da Waziri Adamawa na ADC yake ci gaba da yi na dai a wannan karo, ganin kwanta-kwantan cushen da aka yi a kasafin kuɗi na hukumar nan da ke kula da almajirai a wannan ƙasa. Inda aka yi kwantaragin da kwata-kwata ba su da alaka da almajirai da ya sanya Atiku Abubakar ɗin ya ɓalle na tabbatar cewa 'yan Najeriya fa ya kamata kada su ga wani laifi. Domin dai shugaba Tinubu bai san hali da yanayi da ake ciki wurin jagorancin Najeriya ba. Ga rikita ta rikitan wancan hukuma da Femi Gbajabiamila ke cikin sarƙa-sarƙa. Ga kuma na hukumar kula da almajirai, yanzu an ga cushe na kwantaragin da bai shafi almajirai ba a hukumar. Da aka ji jami'an hukumar suna tabbatar da cewa da ya kuge aka musu da cushe cikin kasafin kuɗin, amma ba su suka kuga waɗannan ayyuka ba. Da wannan ne Atiku Abubakar da ya ce an gaza a shugabancin Najeriya, kuma kamata 'yan Najeriya su yi fito na fito domin tabbatar da ganin cewa sun karta layin da ƙarshen ƙarshe za su yi zaɓin da zai yaukaka jin daɗin rayuwarsu da ma dai samar da walwala tsakankanin al'ummar ƙasa. To sai dai a gefe guda su shugabannin gamayyar ƙungiyar ɗariƙun sufaye na lardin Zazzau ne dai suka bula suna musanta bayanin da yake yawo daga bakin shugaban ƙungiyar cewa wai babu su ba gwamnatin Malam Uba Sani. A ce su sun barranta kansu da wannan bayani na shugaban, kuma ba da yawon sai wannan ba, domin da gwamnatin ta ba su gagarumar gudumawa.
Sunana Khalifa Abbas Sheikh Ismail Abbas Dakace, kuma ni ne sakataren ƙungiyar makarantun Islamiyya mabiya ɗariƙun sufaye, sannan kuma ni ne shugaban kwamiti na tafsirin Alkur'ani mai girma na Fityanul Islam na jihar Kaduna, kuma ni ne mataimakin shugaba na gamayyar ƙungiyoyin ɗariƙun sufaye na lardin Zazzau, ni ne mataimakin shugaban Majama'u Ahbabu Rasulullahi masu shirya maulidin zagaye. Ban san an yi wannan maganan ba, wanda ni ne namba na biyu a wannan tafiyan, wanda ya kamata a ce na san da magana. Alal haƙiƙa Daga baya na ga an turo an yi wannan maganan cewa ba za mu Tijjanawa ba za mu zaɓi gwamna Uba Sani ba saboda wasu dalilai. Alal haƙiƙa na tuntuɓi shugabana na ƙungiyar makarantun Islamiyu saboda muna da shugabanci. Kila ni in ban san an yi ba, shi ya sani, to kaga na shige ciki. Shi ma shugaba bai sani ba, kaga ƙungiyar mu bata sani ba, shugaba bai sani ba, sakatare bai sani ba. Don haka ba mu da masaniya akan wannan magana, wanda shi shugaba ya yi ne da raɗin kan shi ba da raɗin ta ƙungiyar gamayya ba. Domin abin da ake kira da gamayya, sai na zo ka zo, mun zauna a tebur, me mafita, ina ne za a dosa, yanzu me alƙibla, ce maka kuma ban sani ba, kaga ai mun barranta ka.
Sunana Umar Hussaini Ciroma, ni ne shugaban sha'irai na lardin Zazzau, kuma sannan ni ne vice 2 na wannan ƙungiya ta na gayya. To gaskiya tsakani da Allah wannan ban san da shi. A ina gida kamar da kuka same ni, katare na ya kira ni yana tambaya na muka zauna muka shirya wannan bayani, gashi ya gani a ne na tsakani da Allah ba sani ba. Ban san lokacin da aka yi wannan taunawa ba, kuma ba shirya za a yi da ni ba, sai dai wannan kila shugaba ne ko kuma wasu mashawarta ne suka bashi wannan shawaran ya gudanar, amma gaskiya ba mu san da wannan maganan ba. Kuma mu ba za mu ce mai girma gwamna, ba za mu tsaya akan mai girma gwamna ba, saboda tsakani da Allah mai girma gwamna ya yi mana abin da ba kowa ya yi mana ba. Duk tunda muka ƙungiyar mu, abin da mai girma gwamna ya mana, tsakani da Allah ba a taɓa samun mutumin da ya mana irin wannan abin ba. Kuma muna godiya a gare shi, muna ƙara jinjina. To ƙungiyar mu uwar kungiyoyi ne, kuma wannan kungiyoyin namu suna ta kira na, wasu na kira na suna ya muka je muka shirya haka, saboda mu wakilansu ne a gamayya, ya muka tsara wannan muka aiwatar da abu mu sanar da su ba. Tsakani da Allah ba mu san da wannan maganan ba.
Sunana Wani Adamu Sa'idu, wakilin alarammomi na Zazzau, ɗaya daga cikin 'yan kwamitin tantance hafizan Alkur'ani na ƙasan Zazzau, kuma Matawallen hafizan Alkur'ani na Najeriya, kuma esco ne na ƙasa, saboda aini ban ma san shi ba. Waye gaya maka cewa an ce ba za a yi mai girma gwamna ba? Saboda ni ba a yi da ni ba, kuma ban sani ba. Saboda dalili, mu muna cikin 'yan gamayyan ƙungiyoyi na alarammomi wanda mai girma gwamnan jihar Kaduna ya ba su motoci. Ni ɗin nan ina daga cikin wanda mai girma gwamna ya kai ni aikin haji, kuma da na je sai da na kwana 40 kullum sai na sauke Alkur'ani. To in tafi a dalilin mai girma gwamna in kwana 40 a Saudi Arabia ina sauke Alkur'ani, kuma sannan in ce ba zan yi mai girma gwamna ba?
Shugabannin gamayyar ƙungiyoyin ɗariƙun sufaye na lardin Zazzau kenan suke musanta bayanin da ya fito daga bakin shugaban ƙungiyar cewa babu su ba gwamnatin Malam Uba Sani. Da wasu dai sun barata kansu da muko ba da yawusu aka yi wannan bayani ba, suna tare da gwamnatin Malam Dr. Uba Sani domin dai ta ba su gagarumar gudumawar da suke muradi.
Shi kuwa shugaban ƙungiyar nan ta masu yaɗa manufofin gwamnatin jihar Kaduna, Malam Ibrahim Bayero, ci gaba da jaddada jinjina yake yi ga gwamna Malam Uba Sani saboda irin ayyukan alasan barka da yake yi wa al'umma, inda ya ce gwamna Malam Uba Sani baya taɓa gidajen mutane sai ya biya su diyarsa.
Godiyan al'umma da mai girma gwamna ya yi musu tagomashi na biyansu na gidajensu da suka shafi titunan da za a yi a Rigasa da kuma wanda za a yi a Lokoja Road, a Dogoram, kuma babban aikin da ya bayar na kare zaizayen ƙasa mummuna da take shafan gundumar Rigasa a ƙaramar hukumar Igabi. Mai girma gwamna ya ba da cakin kuɗi na naira biliyan 2 a Rigasa ranar Alhamis da ta gabata. Sannan kuma ya zo nan Kaduna ta Arewa, nan Kabala Costain, ya zo nan wannan gadan da aka yi sabuwa, inda wasu gidajen su ma abin ya shafe su, su ma aka biya diya, su ma aka raba musu cekin kuɗaɗen su. Mai girma gwamna ya yi alkawar cewa duk wanda gidan shi ko filin shi ko kamfanin shi ko kuma a ce shago shi ta shafi inda za a yi aikin raya ƙasa, to mai girma gwamna ya ce ba za a taɓa ma kowa kayan shi ba sai an biya shi diya, an ba shi lokaci ya tattara ina ina shi ya je ya samu wani wuri, sannan a zo a taɓa.
Kuna so ku gaya ma duniya cewa duk wanda aikin nan ya biyo ta kansa sai da gwamnatin jihar Kaduna ta biya su haƙoƙinsu tukunna?
Sosai kuwa, bayan ta biya su ma za ta ba su lokacin da za su kammala tattara ina ina su saboda a zo a rusa wurin a faɗaɗa hanya.
Me wannan yake alamta?
Yana alamta tausayi da kuma tafiya tare da al'umma. Shi idan har baka tausaya ma al'ummanka, baka kuma tafiya tare da su, to kulliyomin za ka ga da gwamnatin da al'umman za ka ga kowa na kallon harara garke.
Yanzu me al'umma suke cewa kan Kan irin wannan
Yanzu abin da jama'a ke cewa shine sun gode. Na ɗaya dai, ci gaba ya zo yankin su. Na biyu, wanda duk abin ta shafa an biya shi diya. Diyan nan kuma ingantacce. Kowa an bashi cikin kuɗi. Kuɗi ne fa sama da naira biliyan 2. Daga bara zuwa bana mai girma gwamna ya biya diyan irin wa'annan waɗanda tituna suka bi ta gida ƙaddarorinsu. To ina gaya maka sama da naira biliyan 5. Sannan kuma ga nan ƙaramar hukumar Cikun da aka zo nan ɗan bushiya da hanyar nan da ta kewaya ta zo har ɗan hono 2, sai da aka biya su suma diyan su na kuɗaɗe sama da naira biliyan 1 da wani abu. To kaga wannan al'amari da mai girma gwamna ke yi, kuma duk alƙawalin da ya yi gashi nan yana cika su.
Kenan yanzu wasu ka iya cewa a wannan gwamnatin zancen rusau ya kau kenan?
A'a, rusau fa tun da aka zo ba shi. Akan ma ce ma mai wurin ma in ka gama tattara ina ina ka fasa daidai inda ta shafa, kar ma a zo garin rusawa ma a shafi inda bata shafa ba.
Ibrahim Bayero.
Saboda me? Saboda kar ma garin gyaran gyaran gida a taba ido.
Ibrahim Bayero, wasu ka iya cewa anya ba kwa zuzuta wannan al'amarin kuwa?
Ku je ku samu al'umman nan ku ji. Wannan abin da muka faɗa daidai ne ko ba daidai ba ne? Saboda haka shi mai girma gwamna akan wannan biyan diyan waɗanda aiki ya zo ya shafi ƙaddarorinsu ba da wasa yake yi ba. Tun da kaga daga shekaran da ta wuce zuwa wannan shekaran an kashe kuɗi sama da naira biliyan 5. To ka san cewa da gaske ake yi. Kuma ba wani wanda ka taɓa ji ya zo ya yi kukan cewa an taɓa kayan shi kuma ba a biya shi diya ba.
Shugaban ƙungiyar nan ta yaɗa manufofin gwamnatin jihar Kaduna, Malam Ibrahim Bayero, lokacin da yake ci gaba da jinjina ga gwamna Malam Uba Sani na jihar Kaduna saboda irin ayyukan alasan barkan da yake yi wa al'umma, da kuma aka je na mai karar cewa gwamna Malam Uba Sanin baya taɓa gidajen mutane sai ya biya su diya kafin komai ya wakana. Cin ma dai daga karamar hukumar Soban jihar Kaduna an ji jigon jam'iyyar APC, Honorable Usaini Isiyaku Awai, wanda aka fi sani da Tahiriya Amana Hana Wahala Sai Allah, ya zaburo yana jinjinawa ɗan takarar kujerar majalisar wakilai na jam'iyyar APC, Honorable Architect Ibrahim Hamza Soba, game da irin abubuwan alkhairin da ya ce yana shukawa karamar hukumar Soban, da ya ce kuma dole ne su ƙara tabbatar masa da ana tare.
Na farko ina so in yi amfani da wannan daman in gode ma ɗan takarar ɗan majalisar tarayya na wakilai, shine Ibrahim Hamza, da ziyaran bazata da ya yi wa al'ummomin Rucifa da Farin Ƙasa da gari na Awai. Zuwansa ya bayyanar da alkhairi kudu da arewa, gabar da yamma, haƙiƙatul amur al'umma sun shaida. Kaman gari na ya zo ya ɗauki tsarin abin da ya shafi masallaci, ina mai baka tabbaci mu shaida'u ne a gaban mu aka yi, kuma ya ce matsalar mu ta ƙare, alhamdulillah mun gode Allah. Rucifa kuwa an ɗauki alkawarin da aka yi musu ne aka cika. Farin Ƙasa ko masha Allah. Ina so in yi amfani da wannan damar in shaida ma mutane. Yan ƙaramar hukumar su ba na ji masu magana suna iya magana. To su sani su yan ƙaramar hukumar su ba a musu kutse. Sannan ba a gaya musu wane ya dace ko bai dace ba. Su kullum suna bibiyan me ka shuka kake so ka girbe. To Ibrahim ya shuka alkhairi, ga alkhairi nan yana ta girban shi sannan a hankali alfarman Annabi da Alkur'ani. Wannan dalilin yasa nake so mu sake jajjada mu wayancan masu da'awa su yi haƙuri, lokaci yana karato shi, shi ma yana karato wannan lokaci. Kujera tashi ce tana nufo shi, yana nufanta da yardan Allah. Duba da yanayi, duba da yanayi, kudu da arewa, gabar da yamma, ina faɗi da kakkausan murya kuma yan karamar hukumar su ba sun san wannan. An ba dan dalilin Ibrahim Hamza ba, ita gaba ɗaya jam'iyyar APC a karamar hukumar su ba ta ba san matanta.
Me dalili?
Dalili na farko a nan shine Ibrahim shi yake iya taimakon al'umma, 'yan siyasa da waɗanda ba 'yan siyasa ba. Ibrahim shi yake iya rabon motoci, ba fa mota ba, motoci. Shi yake iya zuwa ya ga masallaci na ɗakin Allah juma'a guda a gari ko santan babban gari ya ce ya ɗauki nauyinta a fili ne. Duk ɗan ƙaramar hukumar Soba yana jina kuma ya san wannan.
Amma ana cewa duk da irin wannan abun da kuke magana yayi a haka kuma yan karamar kuma Soban suka kada shi zaɓe.
Watan na faɗa maka a baya, abin da ya faru a baya ba rashin kyan Ibrahim ba, ba damuwan yan riga da sitati ne da suka tabaibaye shi. Yanzu kuma cikin hukuncin Ubangiji duka yan ƙaramar hukumar Soba waɗanda suke bin Ibrahim mutane ne sahihai da suka san darajar mutane, da suka san yancin mutane. Gyara ya wanzu, gyara ya tabbata, kujera tashi ce tana jiran shi, yana jiranta da yardan Allah. Wallahi mu yan hana wahala sai Allah, duk abin da kaji mun zo nan mun faɗe shi, mun samu shaida Ibrahim ya dace ya ci gaba da shugabantan al'umman karamar hukumar Soba. Kai kuma.
Honorable Barau, dan takarar dan majalisar jiha na gunduman Soba, ina so in yi amfani da wannan dama kai ma in jinjina maka. Al'ummomin ka suna yaba maka yanda ka damu da damuwarsu, kake mutunta su, kake daraja su, kake girmama su, ka kutsa ka ci gaba da girmama yan karamar hukumar Soba. Ina so in yi amfani da wannan dama in dan ja hankalin shugaban karamar hukumar mu na Soba, Muhammadu Honorable Lawal Molash, dan Allah dangane da dan takarar mu na gundumar Mai Gana, faral ainin siyasa kyauta, faral ainin siyasa girmamawa da mutuntawa da darajawa. Dan takararmu na majalisar jiha na gunduma na ta Mai Gana ƙalubale ne kaca-kaca a kansa, ka iya faɗa masa ƙila ya ji, ya gyara matsalan, mu fuskanci abin da yake gabanmu, don ƙalubalen da ke gabanmu wallahi babba ne. Mai girma shugaban karamar hukuma, dan Allah a ja hankali, a faɗakar, a wa'azantar, a ilmantar, mu fuskanci abin da ke gabanmu, ko ma iya dacewa. Ina ma al'umman karamar hukumar Soba godiya mara iyaka mara adadi. Allah ya haɗa kanmu, ya zaunar da mu lafiya, ya ba mu ci gaba mai ɗorewa.
Jigon jam'iyyar APC da karamar hukumar Soban jihar Kaduna, Honorable Usaini Isiyaku Awai, wanda aka fi sani da Tahiriya Amana Hana Wahala Sai Allah. Lokacin da ya zaburo yana ci gaba da jinjinawa ɗan takarar kujerar majalisar wakilai na jam'iyyar APC a karamar hukumar Soban, Honorable Ibrahim Hamza Soba, game da irin ayyukan alkhairin da ya ce kuma yana shuka a karamar hukumar Soban, da ya ce dole ne su ma su tabbatar masa da ana tare.
To sai dai can a gefe guda, zaman zauren majalisar dattijan Najeriya na Talata na dare hango majalisar dattijan ta bakin shugaban ta Godswill Akpabio tana tabbatar da cewa maganar yadda ake barazana wa bakin fata a Afirka ta Kudu da madaiwar takar 'yan Najeriya da dolen dole gashi Najeriya tana ɗauko 'yan Najeriya jirgi na uku, ya sanya dolen dole a je a yi garan bawul wa bitan tsarin diflomasiyyar Najeriya da Afirka ta Kudu, domin zabi dukkan mayuwa na tabbatar da ganin cewa an yi gyare-gyaren da ba za mu bar Afirka ta Kudu ta ci gaba da cin mutunci da zarafin al'ummar Najeriya ba. Da wannan matsaya da yanzu majalisar dattijan ta ce za ta ɗauki matakin girgije tsarin diflomasiyyar Najeriya da ƙasashen irin Afirka ta Kudu da suke ɗaukan matakin ƙin jinin baƙin da ba za mu lamunta ba. Shi kuwa babban lauyan Najeriya Femi Falana da aka geshi yana gaɗan tabbatar da cewa ya kamata Sanata Ali Modu Sheriff ya rufa mutane baki, domin kuwa shi ne ya ɗauki ɗawainiyan 'ya'yan ƙungiyar sufiya na Boko Haram a lokacin yana matsayin gwamna. Kuma ma Femi Falana ya ce idan dai baka yarda da wannan batu ba ko kana da ja, ka kai ni gaban kuliya. Ina da hujjoji kwararen da zan girke a gaban kuliya cewa kai ne kai dukkanin mai yiwuwa na kawo na kasuwa tsarin tsaro a bare barin bare da Najeriya ta hanyar ɗaukan nauyin ƙungiyar sufiyan da suka zamo 'yan Najeriya annoba yanzu haka.
To sai dai can kuwa, biyo bayan kalaman zarge-zargen da aka ji Prince Adeniyi Adeyemi, shugaban hukumar nan da ake zargin ta bogice a tarayyar Najeriya, da ya yi wani zargi ga shugaban ma'aikatan fadar shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu, Femi Gbajabiamila, waɗanda suka hada da cin hanci da rashawa da kuma zarge-zarge da dama na aikata laifuffuka a wannan ƙasa. Ya sanya aka ji shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasan Femi Gbajabiamila ya bule na barazanar kai shi Prince Adeniyi Adeyemi ƙara gaban kuliya, har ma a cikin kalaman barazanar an ji yana mai ƙara tabbatar da duniya cewa idan ma ya kai shi gaban kuliya ta sabon game da irin waɗancan kalamai na zarge-zarge da yi masa, kuma sai ya nemi diya wacce kuma akalla za ta kai naira miliyan 10 a gaban kuliya ta sabo. Shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasan Femi Gbajabiamilan yana mai tabbatar da waɗannan kalamai nasa na barazanar gurfanar da Prince Adeniyi Adeyemi din a gaban kuliya ne a cikin wata wasiƙa da ke ɗauke da saka hannun babban lauyan Najeriya Kemi Pinheiro, inda yake mai ƙara tabbatar da duniya cewa zai ɗauki mataki na izuwa gaban kuleman ta sabo game da zarge-zargen Adeniyi Adeyemi ɗin ya yi masa, wanda kuma ya ce ƙarya ce tsagwaranta wacce ba ta da tushe balantana makama. Na alakanta sa da wannan hukumar ta bogin da aka ce ta tallafa harkokin waje ce. Nan kuwa ita jam'iyyar haɗaka ta ADC ci gaba da fayyace irin tsananin ƙuncin rayuwa da 'yan Najeriya suke fuskanta sakamakon rashin iya jagoranci na jam'iyyar APC da gwamnatin shugaba Tinubu a wannan ƙasa, inda aka ji jam'iyyar haɗakan ta ADC tana zayyano dubun dubatar jama'a 'yan Najeriya da ta ce sun rasa rayukansu ne a sakamakon irin ganganci na gangan da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da jam'iyyar APC suke jarraga masu a wannan ƙasa, da ya ce kuma manyan abubuwan ma da suka jefa 'yan Najeriya suka rasa rayukansu, kama tun daga ƙananan yara da kuma sauran talakawan tarayyar Najeriya, sun haɗa da yunwa da ƙuncin rayuwa, Tara da kuma rashin aikin yi da kuma taɓarɓarewar tattalin arzikin da jam'iyyar haɗakan ta ADC ta ce ba kuma komai ne ya kawo su ba illa dai rashin iya shugabanci na gwamnatin ta shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wanda har ma aka ji cikin wasu rahotanni da jam'iyyar haɗakan ta ADC ta zayyano a tarayyar Najeriya da ta ce akalla dai 'yan Najeriya sun kai miliyan 17 da suka fuskanci matsaloli da suka haɗa da jarirai da ƙananan yara da ke fuskantar matsananciyar rayuwa, da kuma suka ce ba kowa ya haifar da ita ba illa dai shugabanci na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya tabbatar da manufofi masu tsauri waɗanda kuma ba za su amfani 'yan wannan ƙasa ba. Wannan da ya kalami na jam'iyyar haɗakan ta ADC na fita ne ta bakin mai magana da yawan jam'iyyar Malam Bolaji Abdullahi da aka je na mai cewa 'yan Najeriya suna matuƙar mutuwa saboda yunwa ƙarƙashin jagorancin gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Yana mai ƙara bayar da tabbaci ga wani rahoto da ya ce na hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya wanda ta yi ya nuna cewa sama da 'yan Najeriya miliyan 17 da ke faɗin jihohin arewacin Najeriya guda tara ne ke fama da tashe-tashen hankula da kuma suke fuskantar matsananciyar rayuwa, inda ya ce gaskiyar magana kuma wannan abin damuwa ne matuƙa. Yana mai ƙara da cewa jam'iyyar haɗaka ta ADC ta yi matuƙar kaɗuwa da jin wannan rahoto na irin yadda 'yan Najeriya ke fuskantar matsaloli ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da jam'iyyar APC, da ya ce gaskiyar magana dai akwai matuƙar barazana a ce ɗan Najeriya yana fuskantar barazana ta rashin abinci kusan shekaru 10 da jam'iyyar APC ke jan ragamar wannan ƙasa. Yana mai ƙarar cewa irin faman da ake yi da matsaloli a tarayyar Najeriya na wucin gadi, amma dai yanzu tun da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta zo, abubuwan sun ƙara fantsama ko ina, kama tun daga matsalolin rashin tsaro da suke hana noman da ake samar da abinci da kuma tashin farashi na kayayyakin abinci sun ƙara ta'azzara, miliyon 'yan Najeriya sun fada cikin komar yunwa a wannan ƙasa.
To sai dai koma menene tsakaninmu da masu haro akwai alƙawarin na cewa su turo saƙonni na ra'ayi da raɗin zukata, za mu karanto irin waɗannan saƙonni su da hannu. Ga Abdullahi na Riga zai yi tsakure a cikinsu.
Sako mana farko ya fara ne da cewa, Salama an ce ka ce, Mola Umar Dutsen Abba da Makera da kasuwar Dutse an cire ma a sha'anin gwamnati. Tunda a gyaran wutar lantarkin da aka ce za a yi an ce ban da mu, amma kuma in zaɓen shekarar 2027 ya zo, na san mu ana son ƙuri'ar mu. To Allah ya kai mu lokacin mu ma za mu ramu biki. Saƙon Sabitu unguwar malamai Dutsen Abba Zaria. Saƙon mu na gaba kuwa ya ce, Salaman ce ka ce, matakin nasara ga 'yan siyasa shine adalci ga talakawan ƙasa. Saƙo daga Alhaji Shu'aibu Dairu mai man jarimin Kambar Zaria City. Saƙon na gaba kuwa ya ce, don Allah shugabanninmu, titunan da aka fara yi mana ƙaramar hukumar Soba a daure a ƙarasa lokacin damina ya zo. Saƙo daga Alhaji Idi Kwanti mai sayan masara a wai. Abdu Jali unguwar ƙarfe Zaria City kuwa ya ce, wani abin sai a ƙasa ta Najeriya, a ce a kafa wata hukuma ta bogi kuma a saka ta cikin kasafin kuɗi, kuma a ce suna da asusu a babban bankin ƙasa, sannan kuma a ce duk gwamnatin ƙasa bata sani ba. Wani al'amari dai sai dai a ƙasa ta Najeriya. Raba mai gwaba dan ya ce an ce ka ce ina muku fatan alkhairi. Allah ya ƙara muku jagoranci, amin. To kuma dai za ku iya turo da saƙonninku masu fa'ida ta wannan lamba. 08085400231. Da fatan za a tsarkake bakin alƙalami kana a turo da saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon saƙonninku.
To a gaida na Riga, kuma dai menene zuwa da aka zaɓa suke miki akan madafiko ne ya kamata sun ci ɗaya musu da kwanakin da su akan madafiko. Kuma su ɗanan kwanaki ƙara zanzarewa suke a kullum kwana. Daga Talata nan kwanaki su dawo 329 kacagal. A yi ban kwana da kujerin idan ma dai da za a zuba gamo na katari ba kiran ku dawo gida ba tsigo su da kan madafiko ba mutuwa ba ta zo da an gabaran sanda ke faɗaɗa akan madafikon ba.
Yanzu kuwa sai dakaci Abu Muhammad Ahmad Sagir Ali San Fambego ɗauke da aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
Ahunku dai hauro biyawan hauro biya. Hauro biyawan hauro ana buza gaggalle na kai komiyar da mangaren tsiya hauro biya da ma gaguwar 'yan zaɓi zankan dubun bibiya da daɗi shirin bakwai ba. Sai kada komiyar 'yan kwainu ake za a dasa da lamun fatu da fafalawa hauro biyawa. Biɗin kilisayin azurwa da bolan tuna baya ake ba tabɗayi shi kwata yake hwaiwai a je dubun bibiya da daɗi shirin bakwai ba a gawa gari ya waya. Hauro biyawa ku yi kwar da kudala har kurkiya iya shiga ƙotal ko hauren ko kurka unku ko kujala banda girmar 'yan tumbu ana yi mana tankala ankar a da mangaran tsiya hauro biya ko san betu ko saka lambanti shi azizara yabbu Wasalam, ku huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacciyar wasikar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan. Nasirin Yakubu Birnin Yar kan shirye shirin na An Ce Ka Ce, sai Abu Muhammad da Ahmad Sagir Ali Safan Beguwa. Abdullahi Sama'ila na Riga ke fatan za a tarba a wani sabon shirin na
An Ce Ka Ce.